Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Bashir, mallakar Mai Sadauki. Umar ya ƙaraso gunsu yana cewa, "Oga, yau kuma wa za a hukunta?" Da ida Daɗi ya yi masa nuni, hakan ya sa ya ja Ahmad zuwa ciki. Daɗi na nan tsaye ya fara jin kururuwar Ahmad yana neman taimako, sai cewa yake, "Na tuba," amma ina san ba su saurare shi ba. Sati guda Ahmad ya yi ana bashi ruwa mai datti yayin da yake kwana cikin fitsarin karnuka. "Ka tausaya ka bar ni haka dan Allah, ka yi tunani kai ma za ka iya kasancewa a halin da nake ciki," cewar Ahmad. Umar ya ce, "Oga ya bada umarnin a gurza ka, don haka kar ka ɓata bakinka." Yana gama faɗi yayi tafiyarsa. Ahmad ya tsaya yana tunanin Shira da halin da za ta shiga nan gaba. Kawai sai ya ga ya zama dole ya fita daga wannan wurin. Dare ya yi can, Ahmad ya fara lalube cikin duhu da taimakon Fabio ɗinsa ya tsere daga gidan. Washe gari tun da safe Daɗi ya shiga jibga Umar, "Kana aikin me ka bar shi ya tsere? To daga yau zan amshe ma duk wata Fabio taka, sannan za ka yi gadin gidana na tsawon shekaru 5." Umar na kuka, haka Daɗi ya amshe ƙarfin tsafinsa wanda ya bar masa ɗan kaɗan a tattare da shi. Cike da baƙin ciki Umar ya fara gadin gidan Daɗi. Zuwa wannan lokaci tuni Jumma ta fita hayyacinta, neman Ahmad take ruwa a jallo. Daɗi ya yi nasarar cafko Ahmad a wata hanyar jirgin ƙasa, shi kaɗai ya san inda ya ɓoye shi. Ƙungiya ta ba shi damar dakatawa da neman Jumma, hakan ya sa ya ɗan fita harkarta, yayin da ita kuma Fabio ɗinta ta dawo. Yanzu macen da ke zo mata a mafarki kullum sai ta ganta, ita ta shaida mata Ahmad na ga Daɗi. "Ka tausaya ka maido min ɗana, tabbas ya yi kuskure amma ba zai sake ba," Jumma ta faɗa tana durƙusawa har ƙasa a gaban Daɗi. "Zan maido shi amma da sharaɗin zaki bani haɗin kai wajen gudanar da wani abu." Da sauri Jumma ta ce, "Eh, na amince." Wani garin magani ya bata ya ce, "Daga gobe ki zaki rinka saka ma Shira shi cikin abinci duk bayan magarba." Jumma ta karɓi maganin ta ce, "An gama." Dare mahutar bawa, Daɗi ne da shi da makarrabansa suke mitin a babban falo. Bayan sun gama suka shiga barbaɗe falon da magani suna tsafe-tsafen su. Daɗi na gefe yana kallon su, duk wannan tashin hankalin saboda Shira ne ake yin sa. Bayan sun gama kowa ya tafiyarsa. Bayan wani lokaci jikin Jumma ya ƙara tashi, sam ta kasa gane kanta. In ta shiga toilet tsutsotsi ke fita a duburarta, har wani irin zullo suke yi mata. Ganin ba za ta iya jurewa ba yasa ta shirya zuwa ta shaida ma Daɗi da zarar gari ya waye. A cikin wannan daren ta yi mafarkin wannan macen tana mai gargaɗin ta kar ta shaida ma Daɗi haka. Haka yasa Jumma yin shiru. Bangaren Shira kuwa sam ta kasa sabawa da dokar da Daɗi ya ɗora mata na kar ta fito da zarar an kira sallar magariba. Daɗi ne ke faman zarya a ɗaki sosai, ya saba yin harka da Jumma kuma tana kawo masa kuɗi. Duk wata hanya da zai bi yanzu ta gagara, don kuwa lamarin Jumma ya fara girman tunanin shi. Wata dubura ta faɗo masa, da sauri ya ɗauki waya ya kira ta. Bata wani jima ba ta zo, baya ya juya mata ya ce, "Jumma, ga wata hanya wacce za ta dawo miki da Ahmad nan da ƙarshen wata." Cike da jin daɗi Jumma ta ce, "Tana ina, Alhaji? Dan Allah ka taimaka min." Daɗi ya yi murmushi kafin ya kai hannunsa jikinta ya fara shafa ta. Jumma ta yi saurin ja da baya tana jan a uziya. Daɗi ya haɗe rai ya ce, "Kina iya tafiya tunda kin sadaukar da yaronki." Jin wannan furuci ya saka Jumma saurin yadda Daɗi ya biya buƙatarsa. A ranar Jumma tsaf ta yi bacci ba tare da tsutsotsi sun dame ta da cizo ba. Tun daga wannan rana Daɗi ya mayar da Jumma a bar kasuwancinsa. Ita ma yana bata kuɗi sosai wanda take tarawa. Zuwa yanzu Jumma ta gane abin da yasa tsutsotsi ke damunta shine rashin samun abincinsu, wanda ya kasance tun tana sa ran dawowar Ahmad har ta fara cire rai da ko kaɗan bata taɓa gigin bijire ma umarnin Daɗi ba. A can ɓangaren Bashir kuwa, "Zaman banza ba naka ba ne, ya kamata ko da ko ne ka fara, wannan zai fi zaman banza," Inna ta faɗa tana shafar kansa. Ya turo baki gaba ya ce, "Inna, bayan leburancin da kika sa nake zuwa kike cewa ina zaman banza? To ai gani na yi yanzu wajen sati guda baka fita ba. An gama gina gidan tuntuni, sai kuma in an bashi kwangilar wani," cewar Bashir. "To kafin a samu wata kwangilar ka je ka soma aikin dakon," Inna ta sake faɗa. Bashir ya kumbura fuska ya ce, "Ba gwara na je shagon baban su Lawan in taya shi tsaro ba?" Inna ta girgiza kai ta ce, "To shi Lawan ɗin ya ce ma suna buƙata?" "Eh mana, ai yanzu haka tuni baban shi ya buɗe masa shagon kansa. Kin ga shi kenan sai na maye gurbin Lawan ɗin."
Inna dai bata ce komai ba, maraice Bashir ya shirya ya tafi kasuwa. Bayan sun gaisa da Lawan ɗin ya shaida masa buƙatarsa. A'a, ba mu da buƙatar mai tsaro, akwai wasu yara da za su rinƙa yi, cewar baban Lawan. Wani Alhaji da ke nan tsaye ya dubi Bashir wanda duk ya kumbura fuska ya ce, da za ka amince da na kai ka wajen yara na kuna rinƙa sauke min dankali, dan alamu sun nuna kana da ƙarfi sosai, tubarkalla. Bashir ya ce, zan iya samun nawa a kullum? 7,000 zuwa 10,000, cewar Alhajin. Bashir ya waro ido jin kuɗi da yawa, nan kuwa ya amince. Cikin sati guda kacal Bashir ya sauya, kirjinsa ya ƙara buɗewa ya yi faɗi yayin da baƙinsa ya ƙaru. Kayan abinci kuwa tuni ya saye su da yawa ya zube ma Inna. Ganin kashe kuɗin zai yi yawa ne ya saka Inna ba su shawarar ya rinka keɓe wasu a gefe. Haka kuwa aka yi, ya sayi ƙaton asusu na katako ya kai shagon Lawan yana tara kuɗi. A sannu girma ya fara kama Bashir, ƙarfin mazantakarsa sai ƙaruwa yake yayin da Inna ta baza ido akan duk abin da yake. Ganin ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba ya saka Inna ta yi wa Bashir aure. Wannan kenan shine ƙarshen labarin su. A can ɓangaren gidan Dadi kuwa, Mami ta fito falo ta tarar da Bashir zaune yana jiranta. Ta saki ɗan murmushi tana mai dire tire a gabansa ta ce, Jumma bata nan shi yasa yau duk gidan babu wani abinci sabo sai snacks. Bashir ya ce, babu komai Hajiya. Ruwan lemon kawai ya sha sai kuma ya sinne kai yana jin matar ta yi masa kwarjini. Insha Allah zuwa gobe za a kawo babur ɗinka. Wace unguwa kake? Sura Bildi. Ayya, ashe nesa kake. Sura Bildi wajen ina? Ta kuma tambayar shi. Eh to gidana nan wajen bayan Ekole Sura yake. Ita kuma Inna kafin a ida kai hilin yan giya. Allah sarki, ka gaishe ta. Bar na baka kuɗin taxi, ta faɗa kafin ta koma ciki. 5K ta bawa Bashir yana ta godiya kafin ya fito. Mami ta bi bayansa da kallo kafin ta koma gun Shira. A zaune ta tarar da ita kafafunta na reto a bakin gado. Mami ta rungume ta cike da farin ciki tana mai sake tambayar ta jikinta. Duk kiran sallar da ake bai saka Bashir tunawa da sallah ba. Damuwarsa ɗaya shine ya isa gida ya rungumi Badiya. A daidaita gudu take amma shi san bai ganin haka. Tsakin da ya ja ya fi dubu kamar wani mai yin salati. Surar Shira sai sake yi masa gizo take yayin da ƙasan zuciyarsa yake jin haushinta. Har wani hararar gefe yake yi sai ka ce Shirar tana kusa da shi. Mai adaidaita ya bi Bashir da kallo yana ta tunanin ko saurin me yake oho. Bashir na shiga ciki ya tarar da Badiya na iƙamar sallah, da sauri ya tsayar da ita ya ce, please ki taimaka min ki katse sallar nan, daga baya sai mu yi, wallahi a matse nake. Hijabinta da yake ƙoƙarin cirewa tuni idanta sun raina fata ganin halin da yake ciki. Ya Bashir, kan lokacin sallah ya wuce mana, bari har na gama mana. Badiya ban iya jira, wallahi a matse nake, da ƙyar na kawo kaina gida. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Haba Bashir, na ce ma sallah zan yi, ka ƙyale ni mana. Badiya ta faɗa cikin ɗaga murya, abin da ya haifarwa da Bashir wani irin ɓacin rai nan take. Bashir ya yi baya ya zauna kan gado gwajab. Zuciyarsa ta fasa take kamar za ta ƙone. Badiya kuwa tuni ta fara sallarta amma ba cikin nutsuwa ba. Kayan jikinsa ya cire ya fara yin istimna'i sai kuma ya bari tare da jawo fulo ya rungume yana rumtsa ido yana kuma sake hango sura Shira wacce take fara sol da manyan cinyoyi kamar kazar gidan gona. Ji yayi kamar Shira ce har gani yake tana masa kukan shagwaba. Zufa ta karye masa yayin da bugun zuciyarsa ya ƙaru. Bayan ya ɗan huta ya miƙe ya saka jallabiya kafin ya ɗauki botiki ya cika da ruwa ya je ya yi wanka. Mariya da tun ɗazu take tsaye wajen ƙofar lungunta ta ce, Allah ya mallaka min wannan jarumin. Yi yayi kamar bai ji ba. Ta baya ya wuce ta. Cikin dogayen kaya ya shirya kafin ya wuce masallaci. Bayan ya yi sallah ya zauna yana ta karatun Alƙur'ani har aka kira sallar isha suka yi cikin jam'i. Bashir gidan Inna ya tafi, kallo guda kawai ta yi masa ta gane yana cikin damuwa. Inna ki zuba min abinci, ya faɗa cikin sangarta da ya saba yi mata. Bata ce komai ba ta zuba masa tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Sosai ya ci ya ƙoshi ya kora da ruwan tulu. Kan cinyarta ya ɗora kansa kafin ya ce, Inna na samu aiki. Wata mata za ta saya min babur zan rinƙa yin ɗan acaɓa. Duk ƙarshen wata zan rinƙa yi mata zubi. Masha Allah, abu yayi kyau, Allah ya sa alkhairi. Ai ya fi kawo kuɗi dama. Inna ta faɗa. Ya ja numfashi ya ce, haka Lawan ya ce min. Inna ta shafi sumar kansa kafin ta ce, to tashi ka tafi gida. Nan zan kwana, ya faɗa yana mai gyara kwanciya. Gidan naka fa shi me amfaninsa? Ya turo baki ya ce, to Inna me amfanin kwana na a gida tunda gudu na take? Inna ta yi murmushi ta ce, auta na fa san halinka sarai, matsa mata kake. Shi kuma sabon aure sai a hankali, ba lokaci guda ake canye amarcin ba, sai an rinka ɗaga ma amarya kafa. Ya ce hmm, yana mai rufe ido. Inna ta dubi fuskar Bashir da kyau sai ta tuno da mahaifinsa Adams, shi ma rigimamme ne ga shegiyar jaraba kamar tattabara, kullum yana liƙe da ita. Basiru ta shiga tafi gidanka, Inna ta sake faɗa. Ya turo baki ya ce, Allah Inna, Badiya ta raina ni yanzu duk halin da nake ciki ita babu ruwanta. Aure ma zan ƙara da zarar na samu kuɗi. Shiru Inna ta yi tana ɗan nazari kafin ta ce, Basiru riƙon mata biyu ba naka ba ne, ka yi haƙuri.
Da matarka har da ƙuruciya. Bashir ya miƙe tare da cewa, yanzu dai sai da safe, tunda na ga yanzu kin bar tausayi na, in aka kashe miki ɗa ai kenan. Inna ta girgiza kai tana mai yi ma ɗan nata fatan alkhairi. A kwance ya tarar da Badiya ta shagala cikin tunani, don ko sallamar ma da yayi bata amsa ba, ko da yake ciki ciki yayi ta. Ya rage kayan jikinsa kafin ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karatu. Da sauri Badiya ta tashi tana kallon sa, shi kuwa share ta yayi, da ya gama karatun kuma yayi baccin sa. Washe gari bayan ya dawo daga sallar asuba, Badiya ta gaishe shi kamar kullum. Ya share ta yana mai hayewa kan gado. Bacci yake so ya koma, amma tunanin Shira ya zo ya tsaya masa a ƙahon zuciya. Ya rasa me dalilin tunaninta da yake yawan yi. Ya limshe tare da sauƙi ajiyar zuciya, yana jin wani abu na daban dangane da Shira na ratsa bargonsa. Muryar Badiya ya ji tana cewa, ya Bashir, dan Allah ka yi haƙuri ka ji. Idansa limshe suke, ya kuwa ki buɗe su, zuciyarsa sai ƙara ƙawata masa surar Shira take. Badiya ta ƙure shi da ido tana kallonsa da kyau. Ta yi ƙarfin halin zaunawa tana mai shafar sumar kansa. Bashir ya buɗe ido, murya na ɗan rawa ya ce, bar taɓa ni dan Allah, bana so. Ita kuwa ta yi saurin kai masa kiss a laɓɓa. Ya ja numfashi, daga bisani ya ture ta, ido ya ƙanƙance ya ce, baki ji ba ne? Gusa daga kusa na, zan kula da kaina. Idanta ya ciko da hawaye ta ce, to me amfanin auren in dai har da kanka zaka rinka biya ma kanka buƙata? Ya harare ta ya ce, ki jiƙa abun naki ki sha, ki saka ƙanƙara ki sha tun da haka kike so. Ya faɗa yana yi mata wata muguwar harara tare da juya mata baya. Badiya ta fashe da kuka ta kwanta bayansa tana mai ɗora ƙafarta ɗaya kan jikinsa, hannunta kuma ƙirjinsa ta fara shafawa. Bashir ya sauke ajiyar zuciya, yana buƙatar ta sosai, sai dai wulaƙancin da Badiya ta yi masa yasa yake jin gwara ya daure ya mayar da kwaɗayinsa. Sannan a hankali Badiya ta ci nasara ta shawo kan Bashir. Lamo ta a jikin Bashir tana mayar da numfashi. Ya kalli fuskarta sai ya ji ta bashi tausayi. Ya shafi kumatunta da bayan hannunsa. Ta ɗago ta dube shi da raunatattun idanta. Ya busa mata iskar bakin shi ya ce, raguwa sai rakin tsiya da iya shege. Ta turo baki gaba tana mai ƙara yin lamo a jikinsa sai bacci. Mariya ta ƙara mallake idanta ɗaya tana mai sake leƙawa ta ‘yar hudar windo. Bashir ta tsinkaya yana shafa bayan Badiya, wasu hawaye suka zubo mata, tana jin kamar ta ganta ciki ko kuma a ce ita ce Badiyar. Da sauri ta bar gun ganin Bashir zai sauka daga kan gado. Ɗakinta ta wuce tana zubar da hawaye. Bashir kuwa wanka yayi ya shirya ya tafi kasuwa bayan ya suturta Badiya. Daga can gidan Daɗi kuwa Jumma ce ta taimaka ma Shira wajen kimtsa kanta kafin ta fito falo ta fara shan ti. Mami na gefenta cike da kulawa ta ce, Shira, ya jikin naki? Ta janye kofin tin daga bakinta ta ce, da sauƙi alhamdulillah. Jumma ta shafi sumar kanta ta ce, ya kamata kam na yi miki kitso ko da biyu ne saboda wanka da magani. Shira ta ce, a'a ban so, ina Daɗi? Ya yi tafiya tun jiya, nake neman wayarsa amma ban samu ba. Cewar Mami tana kallon Jumma wacce ta ɗan dabirce. Ina son ganin shi Mami, ya zan yi? Haƙuri zaki Shira, amma ya maganar school ɗin, sai yaushe zaki koma? Ta yamutsa fuska ta ce, zuwa ƙarfe 5 zan je, akwai document ɗin da nake so. Mami ta murmusa ta ce, okay to Allah ya kai mu, bari ni na fita, an kira tun ɗazu babur ɗin ya iso. Shira ta dubi Mami ta ce, wani babur kuma? Wani zan baiwa shi, jiya ma ya zo amma kina cikin halin ciwo shi yasa baki gan shi ba. Da sauri Jumma ta ce, Hajiya, kina nufin jiya ɗan saurayin nan ya zo nan gida? Mami ta ce, eh shine nake gaya miki ma, har ya ɗauki Shira za mu kai ta asibiti sai kuma ta farka jikinta ya dawo normal. Zuciyar Jumma ta buga, a yanzu kam ta ida gasgatawa Bashir shine yaron da suka taɓa haɗuwa ƙauyen Luka. Tabbas biri yayi kama da mutum sosai. Ta yi mamakin ta yadda Shira ta samu lafiya farar ɗaya. Da wani abin ne Jumma? Mami ta tambaya da sauri. Jumma ta girgiza kai can kuma ta ce, Hajiya, da za ki ɗauki shawara ta da na gabatar miki da ita. Mami ta ce, ta me fa? Jumma ta kalli Shira kafin ta ce, ina ga me zai hana ki ɗauke sa aiki ko da flowers ya dinka baiwa ruwa a gidan nan. Mami ta girgiza kai ta ce, a'a hakan ba zai yiwu ba, ba zan ɗauke shi ba sai dai ya rinka kai Shira makaranta. Da sauri Shira ta ɗago ta ce, Mami, wace Shira? Mami ta shafi kumatunta ta ce, ki yi haƙuri baby ta, dole ce ta sa haka, kin ga dadinki ya bayar da motarki sannan duk wasu kayayyakinsa ya rufe su, ya ce ba za mu sake amfani da kuɗinsa ba sai nan da wani lokaci. Shira ta ɓata rai ta ce, shikenan kuma sai na rinka hawa babur, to ba ga motar ki nan ba sai ki rinka kai ni, ba lokaci guda muke fita da ke ba Shira, haƙuri zaki kawai. Momi na gama faɗa ta yi tafiyar ta, ita kuma Jumma ji ta yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don tsaban murna. Ana gama sallar la'asar Bashir ya zo gidan Mami, a falo ya zauna yana jiranta kamar yadda ta ce ya jira. Jumma ta kawo masa abubuwan motsa baki ya kuwa baje yana ci hankali kwance, duk da idonsa sun ƙagu su yi tozali da kyakkyawar surarta. Ƙarar takalmi da ya ji ya saka shi saurin ɗagowa. Shira ce sanye take da wata doguwar riga fara mai ratsin ja, kanta babu ɗan kwali, ta baje sumarta ta.
Zubo a gadon bayanta. Jajayen takalmi ne masu tsini a kafafunta masu wata igiya da ta lallauya a ƙaurinta. Bashir ya ƙware. Jin tarin mutum ya saka Shira tsayawa cak tana ƙare masa kallo. Baƙar fuskarsa kawai da ta kalla ya sa ta ja tsaki kafin ta ida saukowa ta shiga ɗakin Mami. Bashir kuwa ruwa ya ta kwankwaɗa har tarin ya lafa. Dole ya bar ciye-ciyen yana zarar ido yayin da zuciyarsa ke bugawa. Mami ke gaba, ita kuma tana take mata baya. Suka ƙaraso falo, Mami ta yi zaune, Bashir ya zame ƙasa ya ce, "Ina wuni Hajiya?" "Lafiya lau, am ya nema sunanka?" Bashir ya bata amsa. Shira ta ɗago ta dube shi, suka haɗa ido. Ta harare shi tare da zumburo baki, shi kuwa ya sakar mata murmushi. Mami ta ce, "Yauwa mai sunan sarki." Sai kuma ta ƙyale tuna yayanta Adams. Ta ɗan saki murmushi ta ce, "Ga babur ɗinka can an kawo, amma in babu damuwa ina so na ɗauke ka a bonne ɗiyata da zaka rinka kaiwa makaranta kana maido da ita, sai ka duba ka ga nawa zan rinka biyan ka duk wata." Bashir ya sinne kai ya ce, "Duk yadda kika yajiya haka za a yi, aike matsayin uwa na ɗauke ki, ba sai kin yi shawara ba, umarni kawai zaki bani. Na gode sosai Shira, ba shi lambar ki kenan sai ki rinka kiransa in kun tashi." Mami ta faɗa murmushi kan fuskarta. Shira ta fara gaya masa lambar ta yana rubutawa, bayan ya loda sai ya kira ta. Ta turo baki tana cewa, "Lambar ka ce wannan?" Ya gyaɗa mata kai ta yi saving da Shibar. Inda babur ɗin yake suka nufa. Bashir ya yi bismillah tare da karanta "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai." Sannan ya hau ya fara zagayen gidan. Mami da Shira na kallon sa, a can ya zo ya tsaya gaban su. "To ki hau ya kai ki ko?" cewar Mami. Shira ta kalli kayan jikin Bashir kafin ta dubi Mami ta ce, "Gaskiya ni kunya nake ji, dubi fa yadda kayansa suka yi tamojin." Sannu sannu take magana, hakan ya sa Bashir san bai ji abin da ta ce ba. A haka dai Mami ta lallaba ta suka nufi ƙofar gida inda Bashir tuni ya fita yana jiranta. Rasa yadda za ta yi ta hau ta yi, ta dafa kafaɗarsa sannan ta ɗaga ƙafa da ƙyar ta hau tana turo baki. Ta gilashin babur ɗin ya ƙare mata kallo, sai ya ga ashe irin idonsa gare ta na mage. Ta harare shi dan sarai ta ga yana satar kallonta. Yadda yake gudu da ita a slow ya sa ta yi masa tsawa ta ce, "Kai dalla ka yi sauri, ka wani tsaya tafiya a slow." Tsawarta sam ba mai kwarafniya ba ce, shi dariya ma ta bashi. Da uban gudu ya murza kan babur ɗin tamkar za su tashi a sama. Da mugun tsoro Shira ta sarƙaye cikinsa tana mai kwantawa kan gadon bayansa. Bashir ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya kafin bugun zuciyarsa da numfashinsa su tsaya cak na wani ɗan lokaci. Ya rage gudun a hankali kafin ya sami gefen titi gindin wata bishiya ya tsaya. Jin sun tsaya ya saka Shira sauke ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin janye hannuwanta daga idon Bashir. Wani yaji yake ji cikin su, ga wani abu da ke masa yawo a duk ilahirin jikinsa. Ya kwanta jikin mashin ɗin kafin ya tayar da shi ya kai ta makarantar su kamar yadda ta shaida masa. Shira ta dafa kafaɗarsa ta sauka kafin ta yi tsaye gabansa, ido cikin ido suke kallon juna. "Ko za ka iya jira na har na fito?" Ta tambaye shi. Da ƙyar ya ɗaga baki ya ce, "In ba za ki jima ba." Ta gyaɗa kai kafin ta shige, shi kuma Bashir tasbihi ya fara, nan ya fara jin nutsuwarsa na dawowa jikinsa. An ɗauki sama da minti 30 sannan Shira ta fito hannunta riƙe da wasu document. Barci ta tarar da shi yana yi. Ta bubbuga kumatunsa cikin siririyar muryarta ta ce, "Shibar." Ya buɗe idonsa suka sauka cikin nata. Ta turo baki ta ce, "Ni bar kallo na da wannan idanun naka na yar tsana." Bai janye idonsa da kanta ba har sai ta ƙara ɗan buga kumatunsa ta ce, "Shibar, wai bacci ne kake kome?" Ya birkice idonsa don ya ga alamunta akwai tsoro. Jikin Shira ya ɗauki rawa, ta zabura za ta gudu, ya riƙo ta ya ce, "Matsoraciya." Ya fusge hannunta, ta nuna sa da yatsa ta ce, "Ka iya bakin ka malam, ka san da wacce kake magana? Ta da babur ɗin mu je." Marice ya fara kallon ta yayi yar mitsitsiya da ita a gabansa, amma shine take nuna shi. "Ni kike nuna ma yatsa?" Ta yi murguɗa baki ta yi far da ido. Bashir ya haɗiye yawu kafin ya hau babur ɗin ya tada. Shira ta hau mashin ɗin a baibai ta zauna da kyau. "Ki hau ki zauna da Allah, kar wani abu ya same ki," ya faɗa yana waigota. Ta maƙe kafaɗa tana mai zura hannunta ta riƙe cikinsa ɗaya, hannunta a riƙe ƙarfen mashin. Duk yadda ya so ta zauna normal ta ƙiya, a dole ya tuƙa babur ɗin ya kawo ta gida a haka. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi